Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aikewa da Seyi Tinubu saƙo mai ratsa zuciya yayin da ya cika shekaru 40. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce matakin afuwar shugaban ƙasa ga wasu mutane ba adalci ba ne. Wani babban malamin addinin Musulunci a Najeriya ya ce rashin sauke haƙƙin 'ya'ya ne ke haifar da rashin tausayi da jin ƙai a ƙasashen ƙetare. Wani ɗan majalisar dokokin ƙasar Isra'ila ya katse shugaban Amurka Trump yana tsaka da jawabi ga majalisar. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran mu Hausa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana yadda ke alfahari da matakan da shi ɗansa yake ɗauka wajen gina rayuwar jama'a daidai lokacin da Seyin ya cika shekaru 40 a duniya. Shugaban ƙasar ya ce tun yana yaro Seyi Tinubu yana nuna jajircewa da hazaƙa, musamman ta fuskar jagoranci da shugabantar jama'a. A saƙon da shugaba Tinubu ya wallafa a shafin na X, ya bayyana cewa yana matuƙar alfahari da matakin da Seyi ya kai a rayuwa. Shugaban ƙasar ya shawarci ɗan nasa ya mai da hankali wajen gina jama'a da ci gaban ƙasa, musamman ganin yadda tun daga ƙuruciya ya nuna ƙwazo da alamar shugabanci. Ya kuma yaba da jajircewarsa wajen samun ci gaban kasuwanci, musamman yadda ya sauya matsaloli suka zama damammaki. Shugaba Tinubu ya ci gaba da cewa a harkar kasuwanci da hidimtawa al'umma ya nuna cewa ba ƙiyasta nasara da arziki kawai, har ma da tasirin su a rayuwa wajen kawo sauyi. A ƙarshe shugaban ƙasar ya yi wa shi addu'ar samun lafiya mai inganci da nasara a dukkanin abin da ya sanya a gaba na rayuwarsa. Ministan ma'adanai da samar da ci gaba na Najeriya Dr. Dele Alake ya jaddada ƙudurin gwamnatin ƙasar kan tabbatar da ci gaba, ya kuma bayyana cewa babu wata barazana ko ɓatanci da ka iya kawo cikas ga tasirin kawo sauyi wanda tuni aka fara samun sakamako mai kyau. Dr. Alake ya bayyana haka ne a lokacin da yake zanta da manema labarai a ƙarshen mako gabanin makon haƙar ma'adanai na Najeriya karo na 10 wanda zai fara a ranar Litinin 13 ga watan Oktoba. Wata sanarwa da mai taimaka masa na musamman kan harkokin yaɗa labarai Segun Tomori ya fitar a ranar Lahadin da ta gabata, ministan ya jaddada cewa alamu sun nuna cewa sauye-sauye sun fara haifar da ɗa mai ido. Da yake tsokaci kan ci gaba da fannin, ministan ya bayyana cewa makon haƙar ma'adanai na Najeriya ya yi nuni da yadda masana'antar ke sauyi, wato ke sauya tunani zuwa tsari mai kyau da sabbin abubuwan da ake amfani da su wajen lalubo masu zuba jari na ƙasa da ƙasa. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama gungun wasu mutane da suke cikin wata ƙungiyar masu fashi da makami da suka addabi jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Ibrahim Adam Bakori ne ya bayyana hakan a shalkwatar rundunar da ke unguwar Bompai lokacin da yake yin ƙarin haske kan nasarar da suka samu. Abokin aiki Mujahid Wada na da ci gaban rahoton.
CP Ibrahim Adamu Bakori ya ce nasarar ta samu ne sakamakon rahoton aikata laifin fashi a ranar 8 ga watan Oktoban 2025 a unguwar Ɗorayi Babba, inda ɓata garin suka yi fashin mota ƙirar Toyota tare da ƙwace kuɗin Najeriya da na ƙetare kimanin naira miliyan 3,700,000, har ma suka cire matar gidan haƙorin da ke sanye da gwal a jiki. Bayan faruwar lamarin ne jami'an runduna ta musamman suka kai ɗaukin gaggawa, inda suka cafke mutane takwas a jihohin Kano da kuma Kaduna.
Ina farin cikin isar muku da wannan muhimmin nasara da rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta samu wajen yaƙi da aikata miyagun laifuka a jihar Kano. Bisa umarnin babban sifetan jihar na rundunar 'yan sanda na ƙasa, Sufeto General Kayode Adeolu Egbetokun, PhD NPM, wanda ya umarci dukkan rundunoni na 'yan sanda da ke lunguna sako-sako wajen kawo ƙarshen masu aikata miyagun laifuka. Yau ina sanar da ku cewa mun yi nasarar cafke mutane tara da ke cikin wata ƙungiyar 'yan fashi da makamai da suka addabi jihar Kano da kewaye. Kama waɗannan ɓata gari ya biyo bayan rahoton wani fashi da aka yi ranar 8 ga watan Oktoba 2005 da misalin ƙarfe 2 na dare a unguwar Wambai Ɗorayi Babba a nan cikin garin Kano. 'Yan fashin ɗauke da bindigogi sun ƙwace mota ƙirar Toyota Yaris, kuɗaɗen gida da na ƙasar waje har kimanin naira miliyan 3,700,000, wayoyin hannu guda uku da wasu kayayyaki.
A lokacin harin sun ji ma wata mata rauni mai tsanani, inda suka cire mata haƙori da ke sanye da haƙorin gwal. 'Yan sanda da ke Ɗorayi sun isa wurin ba tare da ɓata lokaci ba, suka kuma kama mutum ɗaya daga 'yan fashin nan take. Daga baya na umarci rundunar Special Intervention Squad, wato masu kai ɗaukin gaggawa na musamman, a inda suka cafke sauran mutane takwas a wurare daban-daban a jihar Kano da Kaduna.
A ƙarshe kwamishinan 'yan sandan ya ce dukkanin waɗanda ake zargin suna hannun 'yan sanda don faɗaɗa bincike a kansu, kuma da zarar an kammala za a gurfanar da su a gaban kotu. Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Wani babban malamin addinin Musulunci a Najeriya ya ce rashin sauke haƙoƙin 'ya'ya ne da wasu iyayen ba sa yi ta fuskar ba da tarbiyya ke ƙara haifar da rashin tausayi da jin ƙai a tsakanin 'ya'ya da kuma iyayensu. Malami a Jami'ar Bayero, Dr. Muhammad Sani Ashir ne bayyana haka, yana mai cewa ya zama wajibi iyaye su riƙa sauke haƙoƙin da Allah ya wajabta musu kan 'ya'yansu kafin daga bisani yaran su sauke na iyayen da ya rataye a kansu.
Wato zan fara da haƙƙin 'ya'ya akan iyaye, saboda sai uba ko uwa sun ba da haƙƙinsu akan 'ya'yansu sannan za su samu su ma nasu daga wajen 'ya'yansu. Amma duk lokacin da uba yi sakaci akan haƙƙin ɗansa a kansa, to in bai yi sa'a ba yana iya rasa nasa daga wajen ɗansa. Na farko daga cikin mafi girman haƙƙin wato ɗa akan uba shine uban ya yi wa ɗansa tarbiyya. Ma'anarsa ya koya masa addini, ma'anarsa ya koya masa ibada, ma'anarsa ya koya masa mu'amala, ma'anarsa ya koya masa sanin waye ne na gaba da shi. Idan uba ya yi iyaka ƙoƙarinsa ya koyar da ɗansa addini, ya koyar da ɗansa ibada, ya koyar da ɗansa mu'amala, to duk lokacin da ɗansa ya girma, lokacin da uban zai nemi haƙƙinsa daga wajen ɗansa zai samu. Amma duk lokacin da uba yi sakaci wajen koya wa ɗansa addini, kawai ya shagalta da saya masa riga, da saya masa wando, da takalmi, da motar hawa ko babur ɗin hawa, yana ganin kamar wannan shine haƙƙi, wallahi ba lalle ba ne don ka ba shi mota, ka ba shi kaza, in ya girma ya kallace ka ya sauke haƙƙinsa a kanka. Amma idan ya san addinin Allah, ya san wajibi ne a kansa ya sauke haƙƙi, kai ma ya baka naka haƙƙin. Don haka wajibin iyaye ne su kula da haƙƙin 'ya'yansu a kansu kafin su soma neman haƙuƙuwansu a kan 'ya'yansu.
Haka kuma dakta ya yi kira ga 'ya'yan da su yi wa iyayensu biyayya domin samun kyakkyawan makoma mai kyau a duniya da kuma lahira.
To ya kamata kowane ɗa ya sani cewa bai zo duniya ba sai ta hanyar mahaifiyarsa, bai zo duniya ba sai ta hanyar babansa. Idan ya zama waɗanda su ne sanadiyar zuwansa duniya, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa wani arziki a duniya sanadiyarsa ne, ya ɗauka cewa waɗannan iyayen ba komai ba ne ba, to wannan ya sani cewa zai taɓe, zai yi asara. Allah zai haramta masa jin daɗin duniya kamar yadda zai haramta masa jin daɗin gobe kiyama. Domin ba wai tara dukiya shine jin daɗi ba, a'a, akwai wata sa'ada da Allah yake sawa a cikin zuciyar bawa. Duk ɗa ko ‘yar da bata iya lura da haƙƙin iyayenta ba ko bai iya lura da haƙƙin iyayensa ba, wallahi ya haramta wa kansa samun nutsuwa da jin daɗin duniya. Zai rayu a duniya ne a cikin firgici, a cikin damuwa, a cikin rigingimu iri-iri. Amma da zarar mutum ya kula da haƙƙin iyayensa a kansa, to zai ga al'amuransa a rayuwa suna sauƙi kuma yana jin daɗin rayuwa.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya soki matakin shugaba Bola Ahmed Tinubu na ba da afuwa ga wasu mutane da aka yanke hukuncin da cewa daidai yake da tauye adalci da nuna iko ta hanyar da bata dace ba. A cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar Lahadi, Alhaji Atiku ya ce sanarwar afuwar ta tayar da ƙura da fushi a faɗin ƙasar.
A saƙon ya wallafa shafinsa na X, ya bayyana cewa ikon ba da afuwar shugaban ƙasa na da muhimmiyar manufa ta sassauta hukunci da jin ƙai. Ya ƙara da cewa amma abin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi da wannan iko ya yi hannun riga da adalci kuma ya saba ga manufar baiwa shugaba wannan iko. Atiku ya ce bai dace afuwa ga mutanen da aka same su da manyan laifuka irin safarar miyagun ƙwayoyi, garkuwa da mutane da kisan kai da cin hanci ba. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya nanata cewa matakin ya rage darajar adalci kuma ya ba duniya saƙon mai muni game da abin da gwamnatin Najeriya ta tsaya a kai. A halin yanzu mutane da yawa na ɗaukar ɗabi'ar yin anko a matsayin dole a lokutan biki, musamman ma mata da suka fi zafafawa akan yin anko. Abokiyar aiki Abasiya Musa Adam ta haɗa mana rahoto akan haka.
Anko dai wasu kaya ne da ake ɗinkawa yayin biki ko suna ko kuma wani taro domin sanya kaya iri ɗaya don ba da sha'awa, wanda wannan ɗabi'ar anko an aro ta ne daga Yarabawa. Mafi yawan mata suna yin anko ne domin ƙarin sutura, yayin da wasu suke yi don burgewa ko kuma don gudun kada a ce ba su yi ba. Hakan ne yasa sai a gwammace a yi anko ko da ba za a baiwa mai hidimar komai ba, kamar yadda za ku ji daga bakin wasu mata da muka ji ta bakin su.
To gaskiya ina yin anko amma ba kowa ba. Eh to gaskiya kawai dai ni ra'ayina ne, ba kowa nake wa anko ba, sai dai irin ƙawata haka ko 'yar uwata.
Gaskiya dai ankon ne yanzu kamar ya zama ruwan dare. Wani ma in bai yi anko ba, idan ya je wajen biki sai ya dinga jin sa a takure, baya sakewa. Wani ya fi so dole ya yi ankon nan, wani kuma ya fi so ya yi kayan sa daban ya saka. Kamar ni, kin gani ma anko bai dame ni ba, sai wanda ya zame min dole to shi nake yi.
Gaskiya ina yin anko, amma dai da in yi anko, au da in ba da kuɗin gudunmawa, gaskiya gwanda in yi anko ɗin. Saboda in na yi zan sa abuna. Su in na ba su, su ma dai za su ƙaru, amma dai gwanda ni dai in yi a jikina in san nasa.
Wasu mata masu anko kenan da muka ji ta bakin su. A Basiya Musa Adam a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Cikin wannan zamani waya na daga cikin abubuwan sadarwa da ke saurin isar da saƙo cikin sauri, sai dai kuma ana samun wasu mutane da dama da suke da ɗabi'ar rashin ɗaukar kira ko ƙin duba saƙonni da ake aiko musu duk da cewa wayoyinsu suna aiki sosai. Hakan kuma na zama abin damuwa ga abokai da dangi da abokan hulɗa, saboda yana iya kawo rashin fahimtar juna da kuma ɓata hulɗa tsakanin mutane. Abokiyar aiki Humaira Tijjani Abdulkadir na da ci gaban rahoton.
Wasu daga cikin waɗannan mutane kan bayar da hujjar cewa suna da yawan aiki ko rashin son kada a takura musu, yayin da wasu kuma ba sa ganin mahimmancin amsa kira ko karanta saƙo idan ba su da niyyar yin magana a lokacin. A gefe guda, mutane da yawa suna ganin hakan rashin kyautatawa ne ko kuma rashin girmama wanda ya nemi a hulɗa da su. A tattaunawar da muka yi da wasu mutane, mun gano cewa yawancin masu wannan ɗabi'a suna ganin cewa mutane na damunsu da yawa, don haka sukan zaɓi yin shiru, su guje wa amsa kira ko karanta saƙo. Amma a ra'ayoyin da muka tattara, yawancin jama'a sun bayyana cewa ya dace mutane su riƙa amsa kira ko duba saƙo, inda suka bayyana cewa sam ba sa jin daɗin hakan.
Gaskiya in na kira mutum bai ɗaga mun waya ba, ina jin ba daɗi a raina, ko kuma in tura mai saƙo ya gani bai dawo mun da reply ba, bana jin daɗi a raina gaskiya. To ina yi wa mutum uzuri in na ga daidai abun uzurin ne a daidai layin uzurin.
Gaskiya dai koma wane zai ji ba daɗi, ya danganta da irin yacce ka samu mutum. In dai ka san ya duba saƙon bai tura ma ba, ko ma waye zaka ji ba daɗi a zuciyarka sosai. Kira ina iya wa mutum uzuri in na san bai ɗauka ba, amma kuma in dai ya ɗauka ba maganan uzuri ko wani wannan, ba zan ji daɗi sosai ba. Eh, da akwai masu yin wulaƙancin sosai, da akwai wanda yana kallon kiran ka ma zai ƙi ɗauka. Da akwai kuma wanda baya kusa da wayan ne shi yasa bai ɗauka ba.
Masana al'amuran zamantakewa sun bayyana cewa irin wannan hali na iya raba zumunci, lalata dangantaka da kuma haifar da ƙiyayya tsakanin abokai da 'yan uwa. Haka kuma, idan mutum baya ɗaukar kira ko duba saƙo na gaggawa, hakan zai iya haifar masa da nadama, musamman ma idan ana buƙatar taimako ko samun bayanan gaggawa. Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Dakarun Operation Haɗin Kai sun kashe 'yan ta'adda tara sannan sun ceto mutane biyu da ke ɗauke da kuɗin fansan waɗanda za a biya 'yan ta'adda a yankunan Gajiram da Magumeri na jihar Borno.
Ta sanarwa da mai magana da yawun Operation Haɗin Kai, Laftanar Kanar Uba Sani, ya fitar a ranar Asabar, ta ce an kashe 'yan ta'addan ne a lokuta daban-daban. Sani ya bayyana cewa baya ga makamai da aka kwato, da dama daga cikin 'yan ta'addan sun samu munanan raunuka kuma sun watse cikin rudani. Ana ci gaba da ayyukan yaƙi da ta'addanci a arewa maso gabashin Najeriya, wanda dakarun Operation Haɗin Kai suka kai wani sumame da suka yi nasara bayan samun sahihan bayanan sirri kan shawagin 'yan ta'addan Boko Haram a kusa da Goni Dunari da ke ƙaramar hukumar Magumeri ta jihar Borno a ranar 10 ga watan Oktoban nan. Rahotanni suna cewa 'yan ta'adda suna tafe da motoci biyu da mayaka 24, suna kona gidaje da tsoratar da mazauna yankin. Ya ce dakarun su suka ɗauki mataki cikin gaggawa, suka kaddamar da sintiri yaƙi da kuma murƙushe su cikin barazana. Ya ce yayin da dakarun ke tunkarar wurin, 'yan ta'adda sun yi ƙoƙarin gudu zuwa ƙauyen Damiyakiri, da ƙara da cewa bayan kusan awanni 4 na bin sahun cikin dabarun, dakarun suka cimma 'yan ta'addan. Kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu a gidan rediyo Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla, barkanmu da dawowa. Tsirarun masu sanya idanu a zaɓen Kamaru sun yi korafi game da rashin isar kayayyakin aikin wasu sassan ƙasar akan lokaci, yayin da wasu suka yi zargin sayan ƙuri'u ko kuma sauya tunanin masu kada ƙuri'a. Daga Garuwa da ke arewacin Kamaru, bayanai na nuna cewa an gudanar da zaɓen ba tare da an fuskanci manyan matsaloli ba. To sai dai an rawaito cewa an ga tarin jama'a, wato an ga tarin jami'an tsaro da suka yi yunkurin kutsa gidan ɗaya daga cikin 'yan takarar adawa a wannan zaɓe, wato Isa Ciroma Bakari. Bayan kawo ƙarshen kada ƙuri'a babban zaɓen Kamaru da aka fafata tsakanin 'yan takara 10, ciki har da shugaba mai ci Paul Biya mai shekaru 92. Yanzu haka hukumar zaɓen ƙasar na ci gaba da aikin kirgen waɗannan ƙuri'u don tantance waɗanda ya yi nasara a wannan yanayi da 'yan takarar ke kira ga magoya baya da su guji tayar da fitina. Akwai dai fargabar boran magoya bayan da suke tsammanin an yi musu maguɗi a wannan zaɓe, abin da ya sanya 'yan takara tsananta kiraye-kiraye da nufin kaucewa duk wata fitina da ka iya tasowa. Wani kwale-kwale ɗauke da fasinjoji ya kife a tafkin da arewa maso gabashin Ghana tare da kashe mutane 15 waɗanda akasarinsu ƙananan yara ne. A cewar wata sanarwa da hukumar da ke kula da ruwa ta Ghana ta fitar a ranar Lahadi, ta ce abin kaico ne mutane 11 daga cikin waɗanda suka mutu yara ne 'yan shekaru 2 zuwa 14, maza biyar da mata shida, a hatsarin da ya afku a ranar Asabar a tafkin Volta da ke gundumar Krachi a ta yamma a yankin Oti. Sanarwar ta ce yaran da sauran waɗanda abin ya ritsa da su masu kimanin shekaru 64 suna kan hanyar zuwa Okuma zuwa Vomime ne a lokacin da kwale-kwalen ya kife. Mutane huɗu daga cikin manyan sun tsira da ransu, a cewar sanarwar, tana mai bayyana hatsarin a matsayin mai muni wanda ya keta ka'idojin tsaro. Binciken farko da aka gudanar ya nuna cewa kwale-kwalen ya yi lodi ne fiye da kima, a cewar hukumar. An kuma tura wasu masu bincike na musamman, ciki har da sojojin ruwa, domin tantance musabbabin lamarin. A halin yanzu kuma, wani dan majalisar dokokin Isra'ila ya katse Trump a daidai lokacin da yake tsaka da jawabi a majalisar dokoki. Ayman Odeh, wanda aka fitar daga zauren jim kaɗan bayan katse jawabin shugaban na Amurka. Ayman ya gaya wa Trump yana tsaka da jawabi cewar ya amince da ƙasar Falastinu. Dan majalisar ta Isra'ila ya ce sun fitar da shi ne saboda kawai ya zo da wata ƙaramar buƙata wadda ƙasashen duniya da dama suka amince da ita, wato amincewa da ƙasar Falastinu, kamar yadda ya wallafa a shafin nasa, yana mai jaddada cewar amincewa da ita ce abin da ya fi dacewa. To a fagen mu na wasanni kuwa, wakilin Mubarak Ibrahim Mandawari ya haɗa mana rahoto akan yadda take kasancewa a fagen na wasanni.
A jiya Lahadi ne aka fafata wasanni mako na takwas a gasar NPFL ta Najeriya. Babban wasa da aka fafata tsakanin Kun Khalifat da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba International. Kun Khalifat ɗin ce ta yi nasara da ci 1-0, yayin da Plateau United ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC da ci 2-0. Har yanzu dai Nasarawa United ce kan gaba a teburin gasar, yayin da Abia Warriors ke biye mata, Enyimba International ke mataki na uku. A jihar Kano kuwa, hargitsi aka samu a filin wasa na Sani Abacha, yayin da wasu fusatattun magoya baya suka ɓallo zuwa cikin fili suna masu zargin maguɗi daga alƙalan wasa, wanda hakan ya haddasa tashe-tashen hankula.
A nata ɓangaren, hukumar shirya gasar NPFL ɗin ta yi Allah wadai kan abin da ya faru. Hukumar ta ƙara da cewa tana dakon samun rahoton wasa kafin yanke hukunci. Daga nahiyar Turai kuwa, fitaccen ɗan wasa Kylian Mbappe ya bayyana cewa tawagar 'yan wasan La Roja ta Sifaniya ita ce babbar tawaga da babu kamarta a yanzu. A wani labarin kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta bayyana cewa ba za ta sabunta kwantaragin ɗan wasan gabanta ba Robert Lewandowski mai shekara 37 idan har kwantaragin sai ya ƙare a bazara mai zuwa, a cewar jaridar Sports. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
To da haka ne muka kammala labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanin su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aike da shi Tinubu sako mai ratsa zuciya yayin da ya cika shekaru 40. Ya ce tun yana yaro ya nuna alamun shugabanci da jajircewa. Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya ce matakin afuwar shugaban kasa ga wasu mutane ba adalci ba ne. Wani babban malamin addinin Musulunci a Najeriya ya ce rashin sauke haƙoƙin 'ya'ya ne ke haifar da rashin tausayi da jin kai a tsakanin 'ya'ya da kuma iyayensu. A ƙasashen ƙetare, wani ɗan majalisar dokokin Isra'ila ya katse shugaba Trump na Amurka yana tsaka da jawabi ga majalisar, wato Ayman Odeh, kwatsam ya gaya wa shugaba Trump cewar ya amince da ƙasar Falasɗinu. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, ni Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu kasance lafiya.